Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ba da shawara a gudanar da taro tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da masu mallakar kamfanonin samar da wutar lantarki Gencos domin tattaunawa kan hanyoyin warware bashin naira tiriliyan 4 da gwamnati ke bin kamfanonin. A cikin wata sanarwa, ministan ya bayyana cewa hakan na nuna jajircewar gwamnati wajen biyan bashi ta hanyar kuɗi da wasu kayayyakin kuɗi. An bayyana wannan jajircewar ne bayan wata muhimmiyar ganawa tsakanin ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu da shugabannin kamfanonin samar da wutar lantarki na Najeriya Gencos a babban birnin tarayya Abuja. Minista Adelabu ya tabbatar wa shugabannin Gencos cewa gwamnati za ta fifita biyan kaso mai yawa na bashin cikin gaggawa, sannan sauran za a biya ta hanyar takardun bashi. Ya kara da cewa za a biya sauran bashin cikin watanni 6 ta hanyar kayan aikin kuɗi kamar promissory notes. Ana zargin mayaƙan Boko Haram da kai wani mummunan hari a sansanin rundunar soji ta 27 Task Force Brigade da ke Buni Yadi a ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe, inda suka kashe akalla sojoji huɗu tare da lalata kayayyakin aiki da dama. Harin ya faru ne da safiyar ranar Asabar, ƙasa da awanni 24 bayan gwamnonin Arewa maso Gabas sun kammala taro a Damaturu, babban birnin jihar, inda suka amince da wani sabon tsari domin yaƙi da ta'addanci a yankin. Wani jami'in tsaro da ya tsira daga harin ya shaidawa manema labarai cewa maharan sun afka sansanin ne da misalin ƙarfe 2 na dare, kuma suka tilastawa dakarun barin matsugunansu, sannan suka ƙona wasu daga cikin kayayyakin aikin da ke wurin. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da faruwar lamarin a shafinta na Facebook, sai dai bata bayar da cikakken bayanai kan barnar da aka yi ba. Bankin Duniya ya nuna damuwa kan yadda talauci ke ƙara ƙamari a ƙasar nan, musamman a yankunan karkara, inda ya bayyana cewa kashi 75.5 cikin ɗari na mazauna karkara na rayuwa ƙasa da layin talauci. A cikin wani rahoton da Bankin Duniyan ya fitar a watan Afrilun shekara ta 2025 mai taken Poverty and Equity Brief na Najeriya, an bayyana cewa talauci na ƙara kankama sakamakon matsin tattalin arziki da rashin daidaito a tsakanin al'umma, musamman mazauna yankunan karkara. Tun da farko a cikin rahoton African Plus da aka gabatar a taron bazarar IMF da Bankin Duniya a birnin Washington DC, Bankin Duniya ya yi hasashen cewa yawan talakawan ƙasar nan za su ƙaru cikin shekaru 5 masu zuwa, inda ya ce dogaro da man fetur da raunin tsarin tattalin arziki na daga cikin manyan matsalolin da ke hana rage talauci a Najeriya. Rahoton ya kuma bayyana cewa yayin da kusan kashi 41.3 na mutanen birane ke rayuwa cikin talauci, lamarin ya fi tsanani a karkara, inda tsadar rayuwa, hauhawar farashi da matsalolin tsaro ke ƙara dagula halin da ake ciki. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana cewa a yanzu haka ƙasar ba ta buƙatar amfani da makamin nukiliya gabannin iya yin nasara ko kuma kammala cika manufofinta a Ukraine, inda ya jaddada cewa cikakken ƙwarin gwiwar cika burinsa na nan kan makwabciyar tasu. A cewar Putin, Rasha na da ƙarfi da kuma manufofi da za ta kammala yaƙin na Ukraine a yanayi da take so kuma cike da nasara da take fatan ta cimmawa. Shekaru 3 da aka shafe ana gwabza yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine tun bayan da Moscow ta ƙaddamar da mamaya ga Kiev cikin watan Fabrairun shekara ta 2022, yaƙin da Putin ke cewa tabbas suna gab da samun abin da suke so. Bayanai sun nuna cewa wannan tsagaita wuta ta kwanaki 2 gwaji ce. Fatan da ake shine na tsagaita wuta mai tsayi tsakanin ƙasashen biyu, duk da Moscow ta yi watsi da tayin tsagaita wutar kwanaki 30 cikin watan Maris. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Kar ku manta za ku iya samun wannan labarai da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X da kuma TikTok da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media da kuma JKD Media underscore.